ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن خير الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Wannan shine darasi na 189 a karatu da muke gabatarwa a cikin littafin Alhujjatu fi Bayanin Mahajja. Littafin da yake bayanin hujjoji game da tafarkin tsira wanda ya ɗauki sunnar Manzon Allah. Allah ka tabbatar da mu a kanta. Littafin al'imam Ismail bin Muhammad At-Taimi. Za mu ci gaba mujallar na farko shafi na 408, a ɗaya littafin kuma shafin 402 insha Allah. Wato za mu karanta hadisi na 404 zuwa hadisi na 409. To wannan darasin yana ɗauke da bayani akan Munkar da Nakir. Ya yi babi musamman ya ce faslun fi raddi ala man yunkiru azabal qabri. Wannan babi yana ɗauke da martani ga wanda yake musanta samuwar azaba a cikin kabari. Allah ka tsare mu. Ya yi babin ne saboda martani ga duk mutumin da yake musanta cewar akwai azabar kabari, wa munkaran wa nakiran, wanda yake musanta cewa akwai mala'iku guda biyu masu tambaya a cikin kabari da ake kira Munkar da Nakir. To mun gabatar da bayani a baya a karatun wannan littafin, wanda yana darasi na 101 da darasi na 127 da darasi na 180. To haka ma darasi na 11 a littafin Sharhu Sunna da kuma darasi na 54. A littafin Bulugul Marami ma mun yi magana akan waɗannan mala'iku guda biyu, a darasi na 48 da kuma darasi na 156. Haka ma karatun Al'aqidatu Tahawiyya, darasi na 35 da darasi na 36 da kuma darasi na 37 da tafsirin Suratu Fussilat aya ta 32. Kamar yadda malamin nan ya faɗa, wato musamman ya ware babi saboda martani ga mutumin da yake inkarin akwai azaban kabari.
Babu shakka wannan ita ce fahimtar malaman sunna, ba shi kaɗai ba ne. Misali, al'imamu Ahmad bin Hanbal, kaga shekararsa 2,205 rabuwansa da duniya a yau. Allah ya mishi rahama. Akwai littafin Almasail lil Imami Ahmad, riwayar al'imam Ishaq bin Ibrahim ibn Hani. Za ka gani a wannan littafin wanda almajiran al'imam Ahmad suka rubuta tambayoyi da aka yi ta masa. To ba malami kaɗai ya rubuta irin wannan littafin ba, daga cikin waɗanda suka rubuta akwai Ibn Hani, ya fi shahara da wannan alkuniya, lakabi Ibn Hani. A littafinsa, wato hadisi na 1879, yake cewa game da azaban kabari, game da mala'ika Munkar da mala'ika Nakir, wani ya yi ma al'imamu Ahmad tambaya, sai al'imamu Ahmad ya ce, nu'uminu bi haza kullihi, duk waɗannan mun yi imani da su. Kaga kamar yadda malamin nan ya jera a nan, azabul kabri wa Munkar wa Nakirun, da azaban kabari, da cewar akwai mala'iku biyu masu tambaya a cikin kabarin. Shine al'imamu Ahmad ya ce, nu'minu bi haza kullihi, mu Ahlus sunna mun yarda da cewa waɗannan duka gaskiya ne. To sai ya ce, wa man ankara wahidatan min hazihi, duk mutumin da ya musanta ɗaya daga cikin waɗannan, fa huwa jahamiyun. Wannan yana bin aqidar Jaham bin Safwan, saboda haka wannan ba a sa shi a sahun Ahlus sunna gaba ɗaya. To kaga malaman farko kenan waɗanda ma sun riga wanda ya rubuta wannan littafin rayuwa, don al-Imam Ahmad bin Hanbal yana cikin salaf. To kuma akwai Ubaidullah bin Muhammad al-Ukbari al-Hanbali, wanda aka fi saninsa da Ibnu Batta, shi kuma shekararsa 1059 rabuwansa da duniya. To kaga shi zamaninsa ya zo a bayan zamanin al'imam Ahmad bin Hanbal. To kuma cikin ikon Allah waɗannan littafai duk akwai su, ana samun su, in ka tashi nema za ka gani. Littafin sananan da ake kira Al'ibanatul Kubra, Al'ibanatul Kubra, in ka dubi shafi na 197, Ibn Batta ya ce, wa nu'minu bi azabil qabri, mun yadda da cewar akwai azaba da ake wa wasu mutane a cikin kabari, Allah ka tsare mu. Wa bi munkarin wa nakirin, kuma mu Ahlus sunna mun yarda akwai mala'iku da ake kira Munkar da Nakir. Wa anna al'abda yus'alu fi qabrihi, mun yarda cewar dan adam ana masa tambaya a kwanciyar kabari. To wannan tambaya kuwa abu ne mai saukin amsa. Domin me? Domin aya ta 27 ta suratu Ibrahim, yusabbitu Allahu alladhina amanu bil qawli sabiti fil hayati dunya wa fil akhirah. Allah yana tabbatar da masu imani ta wajen faɗin magana ta daidai a rayuwarsu ta duniya, to kuma haka ma lahira. Saboda haka yasa ka saba faɗan maganar gaskiya, kar ka yadda magana ka ta zama ƙarya, domin yanda ka rayu haka za ka tashi a kabari. Wannan babu shakka. Idan mutum ya saba ma kansa da ƙarya, to wallahi haka zai tashi maƙaryaci. Idan mutum ya sabar ma kansa da faɗin gaskiya, to haka nan a kwanciyar kabari zai tashi. Allah ya ce wa yudillullahu zalimina, Allah yana batar da basiran azzalumai, wa yaf'alu Allahu ma yasha. Kaga an samu ayar Alqur'ani. To sannan akwai al-Imam Abul Hassan Aliyu bin Isma'il al-Ash'ari, wanda yana cikin jikokin Abu Musa al-Ash'ari, sahabin manzon Allah. Shi kuma shekararsa 1122 rabuwansa da duniya. Yana da littafi da ake kira Maqalatul Islamiyyin. Wannan yana daga cikin littafai na aƙidan farko. Babu yanda za a yi ma ka san tarihin aƙida, ka san tarihin aƙida gaba ɗaya, sai ka nemi irin waɗannan littafai, musamman littafinsa Maqalatul Islamiyyin, yana juz'i na 2 shafin 116.
Ya ce in ka dubi tarihin musulunci za ka ga minhum man asbatahu, akwai musulmai waɗanda sun tabbatar akwai tambayan kabari, akwai munkar, akwai nakir tun daga zamanin manzon Allah. In ka dubi tarihi, sahabbai, tabi'ai, atba'u tabi'in, sai ya ce to inda za ka dubi tarihin musulunci gaba ɗaya za ka samu hum aksaru ahlil islam, su ne mafi yawan musulmai. Wato a tsawon tarihin musulunci waɗanda suke musanta akwai azaban kabari ma ba su da yawa, ba su ma da yawa. Waɗanda suke musanta cewar akwai mala'ika Munkar da Nakir, ya ce waɗannan kaɗan ne, tsiraru ne, sannan kuma ba masu riko da gaskiya ba ne. To sannan akwai al'imam Abubakar ibn Abi Asim, wanda shi ma haka yana cikin waɗanda suka fara rubuta littafan aƙida, shekaransa 1159 rabuwansa da duniya. Littafinsa Kitabu Sunna, wanda Muhammad Nasiruddin Al-Albani masa takhriji, za ka gani a mujallar na biyu shafi na 425 da ya ƙirga sunayen sahabban Annabi Muhammad waɗanda suka ruwaito hadisai game da azaban kabari, sai da ya ƙirga sunayensu. Ya ce rawafi azabil kabri akwai Zaidu bin Sabitin, akwai Abu Ayyub al-Ansari, akwai Aliyu bin Abi Talib, akwai Abu Huraira, akwai Anas bin Malik, akwai Usman bin Abi al-Asi, akwai Sayyiduna Abubakar as-Siddiq, akwai Abdullahi bin Abbas, akwai Aisha, akwai Asma'u bintu Abi Bakrin, akwai Ummu Khalidin, akwai Abu Rafi'in, akwai Jabir bin Abdullahi al-Ansari. Waɗannan kawai ya kawo, sai ya ce kullu ha'ula'i anin nabi. Duk waɗannan da ya ƙirga sunayensu babu wanda bai ruwaito hadisi game da azaban kabari kuma daga manzon Allah ba. Za ka ce kuma labaran suna da rauni? Sai ya ce sahhatil akhbaru an rasulillah, babu shakka hadisan labaran sun inganta daga manzon Allah. Annabi ya tabbatar inna ummatahu satubtala fi quburiha, al'ummarsa ana musu tambaya a kwanciyar kabari. Manzon Allah ya faɗi wannan. Ya ce wa hiya akhbarun sabitatun, labarai ne da babu shakka sun tabbata, tujibul ilma wa tanfir riba wa shakka. Wajibi ne mutum ya gaskanta, kuma duk mutumin da ya karatu ya san wannan ya fi ƙarfin ma a yi shakkansa. Ya ce wallahi in ma akwai ilimin da za ka yi shakka a kai, ya ce ba ma tambayan kabari ba, wannan baya ciki. Saboda haka sai a ƙarshe yake cewa wallahu nas'alu an yu'idhana min azabin fi quburina. Mu dai addu'ar mu kullum, Allah ka tsare mu daga samun azaba a kwanciyar kabarinmu. Allah ka tsare mu. Wannan addu'ar Ibn Abi Asim ya ce wa an yaj'alana alaiha, yaj'alaha alaina riyadan khadra'a tunawwaru lana fiha. Addu'ar mu ita ce Allah ka sa kaburburan mu su zama dausayi na aljanna. Allah ka haskaka mana a wannan makwanci namu. To kaga wannan kenan. Sannan al-Imam al-Baihaqi wanda ya zo daga baya, don al-Imam al-Baihaqi shekararsa 988 rabuwansa da duniya. Shi al-Imam al-Baihaqi da yake yana daga cikin ƙwararrun masana waɗanda aka yi a tarihin musulunci, gaba ɗaya ma rubuta littafi ya kacokam, ba ma tattaro hadisi ba, ya rubuta littafi khasan bi azabil qabri, game da azaban kabari. Wannan littafin ya ɗauki bayanin kwanciyan kabari da tambayan da azabar da mala'ikun da suke yin tambayan. Sunan shi Kitabu Isbati Azabil Qabri, kuma yana nan littafin, babu shakka ana samu. Ka dubi shafi na 19, a farkon littafin yake cewa ya rubuta wannan littafin saboda ya tabbatar fi isbati azabil qabri, saboda ya tabbatar wa musulmai babu shakka azaban kabari gaskiya ne. Wasu alil malakai ne, kuma tambayar mala'iku biyun nan wallahi babu makawa abin yana nan, ba wai za a yi ba ne, ana yi ba dare ba rana ana yi.
Saboda haka ka zauna da shiri. Allah ka samu tsira. Ya ce alama waradati shari'a bil ayatil matluwa wal akhbaril marwiya, ya dinga kawo ayoyin Alqur'ani da hadisan manzon Allah a cikin wannan littafi, wal atharul musbita, da labarai da aka samu daga sahabbai da salaf, malaman farko, waɗanda suke tabbatar da azabul qabri wa su'alil malakaini, cewa azabar da ake a kwanciyar kabari ana mawaye. Ya ce wuqu'uhu ala ruhi wal jasadi, da jikin mutum da kuma ransa duka ake wa azaba a kwanciyar kabari. Allah ka saba mu ba ne. To sannan akwai al-Imamu Tahawi. Al-Imamu Tahawi zamaninsa ya riga zamanin al-Imamu Baihaqi. Shi al-Imamu Tahawi shekaransa 1125 rabuwansa da duniya. Zamaninsa yana daidai da zamanin Abul Hassan al-Ash'ari. To shi gaba ɗaya shi ma maimakon ya rubuta littafi akan azaban kabari, sai ya rubuta littafi fi bayanin mu'taqidi ahli sunna, game da aƙidar Ahlus sunna gaba ɗaya a zamanin farko, aƙidar sahabban manzon Allah, aƙidan tabi'ai, atba'u tabi'in. Kaga saboda mutanen baya su samu jagora, ka fahimci asali aƙidan mutanen ƙwarai, sai ya rubuta littafi shekararsa 1125 rabonsa da duniya. Wannan littafin shi ake kira al'aqidatu tahawiyya, wanda aka samu waɗanda suka yi sharhinsa mutane da yawa. Akwai sharhul aqidatu tahawiyya na Ibn Abil Izzil Hanafi. To idan ka dubi mujallar na biyu shafin 562, al-Imamu Tahawi ya ce wa nu'minu bi malakil mauti, mu Ahlus sunna mun yarda mun gaskanta akwai mala'ikan da aikinsa shine karɓar rai. Wannan mala'ikan babu shakka akwai shi, saboda haka babu wanda zai mutu face ta hannun wannan mala'ika. Almuwakkali bi qabdi arwahil alamin, kar ka ɗauka 'yan adam, duk wani mai rai wannan mala'ikan aikinsa ne karɓi ransa. To ko da yake ba shi kaɗai ba ne, akwai mataimakansa. Wa bi azabil qabri, kuma mun yadda akwai azabar kabari, liman kana lahu ahlan, ga wanda ya cancanta. Allah ka tsare mu. Wa bi su'ali munkarin wa nakirin, mun yarda akwai tambayar Munkar da Nakir lil mayyiti, ga matacce, fi kabrihi, a kwanciyar kabarinsa. Me tambayar da za a yi maka? An rabbihi wa dinihi wa nabiyyihi. Za a yi wa mutum tambaya game da addininsa, game da mahaliccinsa, game da Annabi Muhammad. Waɗannan tambayoyi guda uku kana jin su ga sunan da sauƙi, ba ka buƙatar shiga wata makaranta. To kuma duk ilimin mutum, wallahi in ba mutumin ƙwarai ba ne, basirarsa za ta ɓace. Saboda ka bayi buƙatar maka koya. Abinda Allah ya faɗa, yusabbitu Allahu allazina amanu bil qawli sabiti. A ƙarshen aya ya ce wa yudillu Allahu zalimina. Saboda ka ko ka kai profesa ta wajen ilimi, wallahi in kai ba na ƙwarai ba ne, amsar sai ta ɓace ma. Nan shine abin da Allah ya faɗa. Allah ka raba mu da siffan zalunci. Sai ce alama ja'at bihil akhbaru an rasulillah, an rasuli rabbih wa an sahaba ridwanullahi alaihim, wanda an samu labarai daga manzon Allah da sahabbansa. Sai ce don haka mu Ahlus sunna mun yadda cewa kabari ɗayan biyu ne, kuma babu shakka gaskiya ne. Rawdatun min riyadil janna, ko dai wuri mai dausayi na aljanna, au hufratun min hufarin nirani, ko kuwa rami ne daga cikin ramukan wutar jahannama. In ka tafi makabarta, duk inda idonka ya nuna, wallahi ɗayan biyu ne: ko dai kabarin nan wuri ne mai dausayi daga aljanna, ko kuma wannan kabari rami ne na wuta wanda aka binne yana cikin azaba. To wannan akalla na ɗan karanto wasu manyan malaman farko waɗanda suka yi magana game da matsalar da shi al'imam Ismail ya kawo mana a wannan littafin. Kaga kenan ba shakka wannan matsala ce da malaman suna sun ittifaki a kai. Sheikh Abdulaziz bin Baz Littafinsa Fatawa Nurun Alad Darbi, wanda yana juzu'i na 4, shafi na 314, ya ce man ankara azabal qabri, wanda ya musanta akwai azaban kabari, to yustatabu, ana neman ya tuba saboda ya yi ridda kai tsaye. Duk mutumin da ya musanta akwai azabar kabari, to ya fita daga musulunci, sai an nemi ya tuba. In taba, in ya tuba to ya tsira, wa illa in ku bai tuba ba, kutila kafiran, za a kashe shi kuma ba zai mutu a musulmi ba, zai mutu ne kafiri. Shine yake cewa nas'alullah al'afiya, Allah ka tsare mu. Kaga ya nuna maka yarda da cewar akwai azaba a kabari, akwai tambaya a kwanciyar kabari, ba ra'ayi ba ne. Kar ka ɗauka wai ra'ayi ne sai kaga dama, ba ra'ayi ba ne. To shi yasa yayi wannan babi musamman saboda ya kawo mana dalilai. To mu karanta. Ya ce akhbarana sharifu asharif Abu Nasrin Azinani. To wanda kuma kuskure ne ta wajen yadda ya rubuta sunan, domin asali Muhammad bin Muhammad Azzainani da zayun ne, ba zalun ba ne. Kuma duk malamin da kaga an ce mar asharif in kana karanta hadisi, to ana nufin yana da dangantaka da manzon Allah. To shi yasa kana ana cewa sharifai. Me ake nufi da sharifai? Kalman asali ta larabci ne, kuma ba yau ba ne. Ai kaga shi malamin nan da muke karanta littafinsa, kaga ya kira wannan malamin da suna asharif, kuma shekararsa 911 rabuwansa da duniya, shi wanda ya rubuta littafin nan. Ashe kaga a kira mutumin da yake da dangantaka da manzon Allah da suna sharifi ba kalma ce ta yau ba, tun zamanin salaf. Inda aka kaji an kira mutum asharif, to ana nufin yana da jinin manzon Allah a jikinsa. To amma ya bambanta da yadda Bahaushe ya ɗauki sharifi, saboda sai a ce maka ai sharifi wuta ba ta kona shi a duniya bare lahira. A wannan ƙarya ne, saboda dan kana da dangantaka da manzon Allah, wannan bai hana Allah ya maka azaba, sai dai idan ka gaskanta manzon Allah. Wannan shine. To ina Abu Lahabi? Ai babban manzon Allah ne. Don haka cewa sharifi wuta ba ta kona shi, wannan zancen banza ne. Idan ma wani ya zo yana gwada muku, to matsafi ne. Me ake nufi da sharif? Asali a sharif wato mai daraja, kuma babu shakka haka ne, saboda me? Ai duk wata dangantaka a duniya babu dangantaka mai daraja irin ta manzon Allah. To saboda haka, saboda musulmai na girmama Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, don haka duk wanda yake da dangantaka da manzon Allah sai a kira shi asharif, saboda kar a yi kuskuren wulaƙanta shi da gangan, a daraja shi saboda wancan alfarma da yake ci na cewar akwai jinin Annabi Muhammad a tare da shi. To shi wannan ba wai kai tsaye yana cikin jikokin Annabi ba ne. Shi wannan malamin da ya rawaito hadisin nan, kaga ya kira shi Abu Nasrin Azzinani. Asali ana cewa sunan shi Muhammad bin Muhammad Azzainani, yana daga cikin jikokin Abdullahi bin Abbas ne, jikokin Abdullahi bin Abbas. To kaga Abdullahi bin Abbas ai dan baffan manzon Allah ne. Kaga dai duk da haka akwai dangantaka da manzon Allah. To amma baya kusa da Abdullahi bin Abbas, saboda sai an samu iyaye 13, iyaye 13 tsakanin malamin nan da Abdullahi bin Abbas. Sai an samu iyaye 13, wannan ya haifi wannan, wannan ya haifi wannan, kafin nan a isa ga Abdullahi bin Abbas. Amma komi nisa dangantakarsa tana da daraja. Shi yasa da ya kawo sunan sai ya ce rahimahullah, saboda ya daraja shi. Allah ya mishi rahama. أخبرنا محمد بن عمر بن علي بن خلف حدثنا عبد الله بن أبي داود حدثنا هارون بن إسحاق حدثنا عبد الله بن رجاء عن موسى بن عقبة. موسى بن عقبة shi wannan tabi'i ne, shi yake ba da labarin wata sahabiya. Wannan sahabiya ana kiranta Ummu Khalid bintu Khalid. Ummu Khalid Bintu Khalid al-Qurashiyya al-Umawiyya. Asali babanta yana da kabilar Banu Umayya, kuma yana daga cikin waɗanda suka fara musulunta. Yana daga cikin waɗanda suka fara musulunta, don kamar yadda take cewa babanta shine mutum na biyar a musulunta a duniya, yadda ita Ummu Khalid take faɗa. Asalin sunanta Amatu, ana ce mata Amatullah asalin sunanta, to amma sai ya zama alkuniya tarin jaya, Ummu Khalid bintu Khalid. Kuma idan da za ka dubi tarihin sahabban Annabi Muhammad, ita Ummu Khalid ɗin nan mata sahabbai gaba ɗaya ita ce na ƙarshen mutuwa. Mata da suka zama sahabban Annabi Muhammad, akhiru sahabiyyati mauta, ita ce na ƙarshen mutuwa gaba ɗaya daga cikin mata sahabban manzon Allah. To ita ce take ba da labari, kaga sai aka samu kuskure aka ce ƙala maimakon ƙalat ko, tunda an ce an Ummi Khalid ai mace ne, ba za a ce ƙala ba sai a ce ƙalat. Kanan nabiyu, ta ce annabi ya kasance ya ta'awwazu min azabil qabri, yana neman tsari game da azaban kabari. To kaga mun samu sahabiya guda ɗaya. An samu sahabiyar manzon Allah da ta ba da labari, shi kansa manzon Allah a lokacin yana da rai yana neman tsarin Allah game da azaban kabari. Allah ka tsare mu. Amma bai kawo hadisin cikakke ba, wannan kamar wato riwayar da ya kawo kamar riwaya ce bil ma'ana, gashi kuma ya koro masa isnadi. Asalin hadisin abin da ta ce, sami'tun nabiyya, na ji annabi ya ta'awwazu min azabil qabri, na ji annabi yana neman tsarin Allah game da azaban kabari. Kuma hadisin ta yana Sahihul Bukhari shi kadai, min afradil Bukhari. Al-Imam Muslim bai rawaito hadisin ta ba, amma al-Imam Bukhari ya kawo, yana babu ta'awuzi min azabil qabri, shine hadisi na 6364. To akwai riwaya ta Musa bin Uqba har yanzu, wanda shi ya rawaito hadisin nan. Yace sami'tu Umma Khalidin bintu Khalidin, na ji Ummu Khalid yar Khalid tana cewa, taqulu sami'tu Rasulullahi yaqul, na ji manzon Allah yana cewa, istajiru billahi min azabil qabri, ku nemi tsarin Allah game da azaban kabari. Sai manzon Allah ya ce fa inna azabal qabri haqqun, domin kuwa azaban kabari gaskiya ne. To kaga riwaya biyu kenan aka samu daga wurinta. Na ɗaya ta ce ta ji annabi yana neman tsari daga azaban kabari shi kansa. Na biyu fa, umarnin annabi ga sahabbai su riƙa neman tsarin Allah game da azaban kabari. To kuma wannan riwaya ta biyun ita ma ta inganta, tana Sahihul Jami hadisin 932. Kaga kenan ta ruwaito hadisai kashi biyu game da azaban kabari. Na ɗaya, annabi da kansa yana neman tsarin Allah. Na biyu, annabi ya yi mana umarni mu nemi tsarin Allah game da azaban kabari. Mu ci gaba. Ya ce ƙala Ibnu Abi Dawud. Ibnu Abi Dawud sunan shi Abdullahi bin Suleiman bin al-Ash'ath, daga cikin waɗanda suka ruwaito hadisinta. Ibnu Abi Dawud ya ce wa hazihi Ummu Khalid bintu Khalid, wannan ita ce Ummu Khalid bintu Khalid bin Sa'idi ibn al-Asi. Kaga ya faɗi babanta, babanta yana cikin sahabban manzon Allah, shine Khalid bin Sa'id al-Qurashi. Ya ce rawat anin nabiyyi, ta ruwaito hadisai guda biyu ne kawai daga Annabi Muhammad. Ji Ibn Abi Dawud, rawat anin nabiyyi hadisai ne, hadisai guda biyu kacal ta ruwaito. Sai ya ce haza, kaga wannan, sai ya ce wa akhara, da wani kuma, shine riwaya ta biyu da na kawo. To amma shi ba wannan riwayar ce yake ishara a kai ba, wato yana ishara ne da labarin da ita ta bayar, wanda take cewa kana abi khamisan fil Islam. Tana gaya matabi'ai, malama ce sahabiya.
Ta ce babana shine mutum na biyar da ya musulunta a tarihin musulunci gaba ɗaya, shine mutum na biyar da ya karɓa addinin musulunci. Wa hajara ila ardil Habasha. To saboda wahala da musulman farko suka samu a zaman Makka, annabi ya musu umarni su yi hijira. Babanta ya yi ƙaura ya bar Makka sai ya tafi Habasha. Wa aqama biha bid'a ashara sana. Ta ce babana ya zauna a Habasha shekaru 10, ya daɗe a ƙasar Habasha. Sai ta ce wa wulittu biha, a nan aka haife ni, a Habashan aka haife ta ita Ummu Khalid. Sai to lokacin da suka dawo Madina, utiya Rasulullahi bi thiyabin, sai aka zo ma annabi da tufafi. Lokacin da ake yawan kawo kyaututtuka ga manzon Allah, sai zama ana yawan kawo kyauta ga annabi Muhammad, saboda an san manzon Allah bai karɓan sadaka sai dai kyauta. To sai aka kawo mar wata kyautan wani kyalle mai kyau, khamisa sauda, baki amma ƙarami ne. To kaga kenan wannan kyautan ya fi dacewa da yara mata. Sai annabi yake tambayan sahabbai, man tarawna aksu hazihi, waye kuke ganin ya kamata in ba ma wannan tufafi da aka min kyautansa? Fa sakatu, sahabbai suka yi shiru. Fa kala, sai manzo Allah ya ce, ituni bi Ummi Khalid, ku kawo min Ummu Khalid. Sai aka zo da Ummu Khalid. Kaga tana karama, amma kuma duk da haka manzo Allah yake kiranta Ummu Khalid. Saboda haka yasa wannan sunan sai ya bi ta akan asalin sunanta, saboda manzon Allah ya riƙe wannan sunan. Fa utiya bi a uhmal, sai aka zo da ni ana ɗauke da ni saboda ɗan yar ƙarama ce, amma bata manta ba, bata manta ba, ba jaririya ba ce, ta yi wayo amma da yarinya ce. Sai ta ce fa albasani ha biyadihi, sai manzon Allah ya naɗa min wannan kyallen, ya ɗaura min da hannunsa. Wanda hadisin yana da ɗan tsawo, yana Sahihul Bukhari, babul khamisati sauda, hadisi na 5485. To wannan hadisin shine wanda Ibnu Abi Dawud yake ishara da shi, yana cewa hadisai guda biyu ta ruwaito daga wancan akan azaban kabari, sai kuma wannan wanda ya shafi tufafin alkhamisati sauda, wanda shine wanda al-Imam Bukhari ya kawo. To akalla ya dai ba mu hujja da hadisi wanda ya inganta daga manzon Allah, wanda ya tabbatar da cewar akwai azaban kabari. To sai sahabi na biyu wanda bai kawo ba, shine hadisin Amru bin Maimun. Hadisin Amru bin Maimun yana ba da labarin abin da ya auku zamanin Sayyidina Umar. Amru bin Maimun tabi'i ne, ya ce hajjajtu ma'a Umar, na yi aikin haji tare da Sayyiduna Umar. Wa sami'tuhu bi jam'in yaqulu amina, na ji Sayyiduna Umar ya tara mutane yana karantar da su. Sayyiduna Umar ya ce ala, ku sani, innan nabiyya kana yata'awwadhu min khamsin, lallai annabi Muhammad yana neman tsarin Allah game da abubuwa guda biyar. Kaga Sayyidina Umar kenan. Idan aka ce Sayyidina Umar ya karantar da mutane wannan hadisin amina, kaga kenan yana gaya wa duniya gaba ɗayanta, saboda alhazai sun haɗu, mutane sun zo daga sassan duniya. Sayyidina Umar yake gaya musu shi kansa manzon Allah yana neman tsarin Allah game da abubuwa guda biyar. Sai ya karanta addu'ar lafazin annabin gaba ɗaya: Allahumma inni a'udhu bika min al-bukhli wal jubni wa a'udhu bika min su'il umuri wa a'udhu bika min fitnati sadri wa a'udhu bika min azabil qabri. Kaga a ƙarshe annabi da kansa yana neman tsarin Allah game da azaban kabari. Kaga an samu sahabi na biyu wanda shine Sayyidina Umar, Allah ya kara masa yarda. Hadisin yana Sahihun Nasa'i, hadisi na 5512. Na uku, Aisha matar manzon Allah da kanta ta ba da labari, ta ce kanan nabiyu ya ta'awwazu, babu shakka annabi Muhammad yana neman tsarin Allah. Sai ta karanta ma addu'ar lafazin annabi, kamar inda sai na Umar ya karanta lafazin annabi sallallahu alaihi wasallam. Ta ce annabi yana cewa Allahumma inni a'udhu bika min fitnatin nari wa min azabin nari wa a'udhu bika min fitnatil qabri wa a'udhu bika min azabil qabri wa a'udhu bika min fitnatil gina wa a'udhu bika min fitnatil faqri wa a'udhu bika min fitnatil masihid dajjali. Wannan hadisin yana Sahihul Bukhari, hadisin Aisha. Kaga lafazin addu'ar manzon Allah. In ka dubi hadisin Aisha, annabi yana neman tsarin Allah game da fitinar kabari, sannan kuma azaban kabari. In an ce fitinar kabari, tambayoyin kabari, yana neman tsarin Allah. Sannan kuma annabi yana neman tsarin Allah game da azaban kabari. Yana Sahihul Bukhari, babul isti'azati min fitnatil gina, shine hadisi na 6376. To Amru bin Maimun al-Audi, wanda ya ba mu labarin Sayyiduna Umar, ya sake ba mu labarin sahabi na huɗu, sahabi na huɗu, Amru bin Maimun al-Audi, ya ce kana Sa'adun yu'allimu banihi ha'ula'il kalimati kama yu'allimu al-mu'allimu al-gilman al-kitabata. Sa'ad bin Abi Waqas yana karantar da yaransa wannan addu'an, sai ya ce kuma himmar da ya bayar ta wajen karantar da yaransa irin himmar da malami yake bayarwa ne ta wajen koyar da ɗalibai. Kaga kenan Sa'ad bin Abi Waqas yana ba da muhimmanci ga 'ya'yansa su koyi wannan addu'a. Yana cewa inna Rasulallahi kana ya ta'awwadhu min hunna dubura salati. Sa'ad bin Abi Waqas ya ce annabi yana neman tsarin Allah da waɗannan kalmomin, sai ya ce a ƙarshen sallan farilla. Kaga kenan duk ƙarshen sallah kafin sallama sai manzon Allah ya yi wannan. Yana cewa Allahumma inni a'udhu bika min aljubni wa a'udhu bika an uradda ila arzalil umuri wa a'udhu bika min fitnati dunya wa a'udhu bika min azabil qabri. Kaga lafazin shi kuma in ka lura kowane sahabi addu'ar da yake ruwaitowa zaka ga tana da kusanci da irin addu'an da wani sahabin ya ruwaito, amma dai lafazin ba ɗaya ba ne. Hadisin yana Sahihul Bukhari, yana babu ma yuta'awwazu min al-jubni, hadisi na 2822. Kaga sahabbai huɗu. Sahabi na biyar Abu Zarrin, Abu Huraira, Allah ya kara masa yarda. Abu Huraira ya ruwaito hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallam, da wanda wannan lafazin shine wanda malaman fikihu da yawa suke sawa a littafi. Shi zaka ga galibin mutane suna haddacewa hadisin Abu Huraira. Yana cewa innahu kana yata'awwadu min azabil qabri wa azabi jahannam wa fitnati dajjali. Annabi yana neman tsarin Allah game da azabar kabari da azabar jahannama da fitinar ad-dajjal. To wannan kaga Abu Huraira ya ba mu labari kenan, yana cewa annabi da kansa yana neman tsarin Allah game da abubuwa guda uku: azaban kabari, azabar jahannama, fitinar dajjal. Riwaya ta biyu fa ya ce ƙalan nabiyu, ga lafazin, sai karantar da mu lafazin ma da annabi yake yi: Allahumma inni a'udhu bika min azabil qabri wa azabin nari wa fitnatil mahya wal mamati wa sharril masihid dajjali. Wannan lafazi na biyu kenan. Akwai lafazi na uku. Abu Hurairah ya ce annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi umarni, yake umarni ga sahabbai. Kaga riwaya ta farko Abu Huraira ya ce annabi yana neman tsari, bai gaya mana lafazin ba. Riwaya ta biyu ya karantar da mu lafazin manzon Allah. A riwaya ta uku umarnin annabi ga sahabbai. Manzon Allah ya ce musu idza faraga ahadukum min at-tashahhud al-akhir, idan kuka gama tahiyar ƙarshe, kaga kenan a ƙarshen sallarka bayan ka yi tahiya. Idan aka ce an yi tahiya, kaga an riga an yi salati ga manzon Allah, saboda abin da annabi ya karantar kenan, salati ne farko za ka yi kafin nan ka kawo tahiya, sannan sai ka yi addu'a. Haka annabi da kansa ya tsara.
To sai annabi ya ce idan mutum ya gama tahiyar ƙarshe, falyata'awwaz billahi min arba'in, sai mutum ya nemi tsarin Allah game da abubuwa guda huɗu. Sai annabi ya ƙirga: min azabi jahannama, wa min azabil qabri, wa min fitnatil mahya wal mamati, wa min sharril masihid dajjali. To wannan riwaya tana Sahihu Muslim, babu ma yusta'azu minhu fi salati. Idan kana sallah, kafin kai sallama ana son kai wannan. Wannan yana daga cikin abin da ke nuna maka azaban kabari ba ƙaramin bala'i ba ne. Allah ka mana tsari. Domin me? Wannan umarni na annabi, annabi ya ce idan ka gama sallah, kafin kai sallama ka yi wannan addu'a. Kaga kenan duk sallar farilla sai ka yi. Za ka yi azahar, la'asar, magariba, isha'i, asubahi, haka za ka yi ta yi har ka mutu, saboda tsabar bala'in azaban kabari. Manzon Allah ya ce duk bayan sallan farilla kafin ka yi sallama ka yi wannan. To babu shakka idan mutum ya yi shi da ikhlasi kuma ya dace, kaga da wuya Allah ya masa azaba a kwanciyar kabarinsa. Mutum na shida, Anas bin Malik, Allah ya kara masa yarda. Anas ya ce kana Rasulullah ya ta'awwadu bi ha'ula'il kalimati, annabi yana neman tsarin Allah da waɗannan kalmomi. Sai ya ce kana ya ƙulu, ga lafazin, sai shi ma ya kawo mana lafazinsa: Allahumma inni a'udhu bika min al-kasali wal harami wal jubni wal bukhli wa su'il kibari wa fitnati dajjali wa azabil qabri. Kaga lafazin Anas bin Malik. Amma in ka lura kowannensu addu'a da ya kawo akwai azabul qabri, wani kuma yana ɗauke da fitnatil qabri. Hadisin Anas bin Malik yana Sahihun Nasa'i, hadisi na 5510. Mutum na bakwai da takwas su ne Abu Umamat al-Bahili da Abdullahi bin Mas'ud, Allah ya kara musu yarda. Su ma sun ruwaito wanda lafazin yana kamar haka. To waɗannan su ne hadisin su yake da rauni, yana Da'ifun Nasa'i, hadisi na 5461, amma hadisin Anas yana Sahihun Nasa'i, domin al'imamun Nasa'i duka ya ruwaito. Mutum na tara shine Zaidu bin Sabitin, Allah ya kara masa yarda, wanda hadisinsa yana tafi a ƙarshen wannan babi. Sannan mutum na 10 shine Aufu bin Malikin. Shi Aufu bin Malikin ya ce wata rana an yi rasuwa a garin Madina, sai annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi magawar sallah, sai manzon Allah ya bayyana addu'an saboda sahabbai su san yana yin addu'a kuma su kiyaye. To da ya ji addu'ar da manzon Allah ya yi, sai shi Aufu bin Malik ya ce kai, ina ma a ce ni ne na mutu annabi yake min wannan addu'an. Kaji fa shi yana ma fatar ina ma a ce shi ne ya mutu annabi yake tsaye akan gawarsa ya karanta wannan addu'a. Kaga wannan sai ya zama addu'a ce mai albarka. Saboda haka yi sa wannan addu'a kake ganin tana littafan fikihu da yawa, saboda kalmar Aufu bin Malik, abin da annabi ya faɗa da ya tsaya yana sallar gawan: Allahumma gafir lahu warhamhu wa afihi wa'fu anhu wa akrim nuzulahu wa wasi' mudkhalahu واغسله بالماء والثلج والبرد ونقه من الخطايا كما ينقى الثوب الأبيض من الدنس وأبدله دارا خيرا من داره وأهلا خيرا من أهله وزوجا خيرا من زوجه وأدخله الجنة وأعذه من عذاب القبر ومن عذاب النار. To in ka lura da wannan addu'a da annabi ya yi, akwai min azabil qabri. Kaga annabi kenan yana roƙon mu wannan sahabi Allah ya tsare shi daga azaban kabari da azabar wuta gaba ɗayanta. Hadisin yana Sahihu Abi Dawud, hadisi na 3118, da Sahihun Nasa'i, hadisi na 1983. Mutum na 11 wanda shine hadisinsa da ya inganta, Abdullahi bin Mas'ud, ta inda riwayar ta inganta, da wancan riwayar ba ta inganta ba. Yake babu labarin matar manzon Allah Ummu Habiba. Ummu Habiba matar annabi, asalin sunanta Ramlatu bintu Abi Sufyan.
Ramlatu bintu Abi Sufyan. Amma da yake tana da ya Habiba, don mijinta rasuwa yayi kafin manzon Allah ya aure ta. To ranan sai annabi ya ji tana yin wata addu'a, sai tana cewa Allahumma matti'ini bi zauji rasulillah, Allah ka ƙyale mijina in daɗe ina ganinsa ba ka karɓi ransa ba, wato kar Allah ya karɓi ran manzon Allah. Wa bi Abi Sufyan, haka babana Abu Sufyan, Allah ka ƙyale min shi, wato kaga kenan kar Allah ya karɓi ransa da wuri. Wa bi akhi Muawiya, haka nan dan uwana Muawiya, saboda Muawiya bin Abi Sufyan. Kaga tana addu'a ga mutane uku: mijinta manzon Allah, mahaifinta Abu Sufyan, dan uwanta Muawiya. Sai manzon Allah ya ce innaki qad sa'alti Allah li ajalin madruba, ke kina roƙon Allah akan ajalin da an riga an ayyana, wato kamar aikin banza ne. Allah ya riga ya ɗiba ma kowa shekarun da zai yi. Wallahi in kaga kana da rai, lokaci ne bai ba. In yayi to tafiya za ka yi, ko babu sababi sai ka bar duniya, don Allah bai jinkirtawa. Jinkirin kenan kana numfashi, saboda ka yi sa mu yi amfani da wannan dama. Allah ka yafe mana. Sai manzon Allah ya ce kina roƙon Allah akan abin da an riga an masa ajali, wa ayyamin ma'duda, kwanaki ne an riga an ƙirga su, makasuma, an gama rabawa. Lan yu'ajjala shay'un qabla hillihi, Allah ba zai taɓa gaggauta abu kafin lokacin shi ba. Saboda haka idan ka ga baka mutu ba, lokaci ne bai yi ba. In dai lokacinka bai yi ba, ko hatsari aka yi sai ka fita. Allah ba zai gaggauta mutuwarka kafin wannan lokaci da ya ɗiba maka ba. Aw yu'akhkhara shay'un an hillihi, ba kuma za a jinkirta abu idan lokacin shi yayi ba. Sai annabi ya bata shawara ya ce walau kunti sa'altillaha, ni ina ganin a maimakon wannan addu'a da kike yi, da ma roƙon Allah kike an yu'i zaki min azabin nari, ya tsare ki daga azabar wuta, au azabil kabari, ko azaban kabari, kana khairan laki wa afdala. Wannan shi yafi miki alkhairi, shi yafi falala, da wannan kika yi da yafi. Kaga ashe kenan annabi yana koya wa matarsa ta riƙa neman tsarin Allah game da azaban kabari. Hadisin yana Sahihu Muslim, babu bayani annal ajala wal arzaqa wa ghayraha la tazidu wa la tanqusu amma sabaqa bihi al qadar. Hadisi na 2662, yana Sahihu Targhib, hadisi na 3652. Mutum na 12, Zaidu bin Arqam, Allah ya kara masa yarda. Zaid bin Arqam yana da ƙoƙarin haddar kalmar manzon Allah. Sau da yawa idan zai faɗi magana sai ya faɗi wannan. Ya ce ma tabi'ai, la aqulu lakum illa kama kana rasulullahi yaqulu. Zan gaya muku magana, kuma yanda na faɗa muku nan haka manzon Allah yake faɗa. Wanda ya nuna maka sahabbai suna da tsananin kulawa saboda tsoron ƙarya ga manzon Allah. Wallahi ya ce abin da zan faɗa muku haka manzon Allah ya faɗa. Ya ce kana ya ƙulu, ga addu'ar da manzon Allah yake yi: Allahumma inni a'udhu bika min al'ajizi wal kasali wal jubni wal bukhli wal harami wa azabil qabri. Kaga addu'arsa ta yi kama da hadisin Anas bin Malik, Allah ya kara musu yarda. Amma kowanne ai kaga a ƙarshe akwai azabul qabri. Manzon Allah yana neman tsarin Allah game da azaban kabari. Hadisin yana Sahihu Muslim. Al-Imam Muslim ya jera waɗannan riwayoyi da yawa. Babu ta'awuzu fi sharri ma umila, hadisi na 2722. To sannan akwai hadisin Ubayy bin Ka'abin, wanda shi ma lafazin yana kama da wannan, wanda shine sahabi na 13. Ubayy bin Ka'abin, hadisinsa ya inganta, yana Silsilatu Sahiha, hadisi na 1863. Sannan mutum na 14 mace ce da ake kira Ummu Mubashir, Ummu Mubashir al-Ansariya, Allah ya kara mata yarda.
Ta ba da labari ta ce da kala alayyan nabiyyu wa ana fi ha'itin min hawa'it bani Najjar. Akwai ranar da manzon Allah ya shigo wajenmu, ina cikin wani shinge na Banu Najjar daga cikin al'ansar, fihi quburun minhu, wanda a cikin wannan shingen akwai kaburbura. Qad matu fil jahiliya, mutanen da aka binne sun mutu tun kafin Allah ya aiko annabi Muhammad. Manzon Allah da ya shiga wannan gonar, fa kharaja, sai ya fito daga gonan, fa samituhu yaqul, sai na ji annabi yana cewa ista'izu billahi min azabil qabri, ku nemi tsarin Allah game da azaban kabari. To ni kuma sai na tambayi manzon Allah, in ji Ummu Mubashir, ya Rasulallah, walil qabri azabun? Yanzu a kabari akwai azaba? Kala, sai manzon Allah ya ce innahum la yu'azzabuna fi quburihim. Waɗannan, kaga sai manzon Allah ya nuna waɗannan kaburburan na mutanen da aka binne su tun kafin a aiko annabi Muhammad. Manzon Allah ya ce waɗannan ana musu azaba a yanzu haka. Wannan azabar tasma'uhul baha'imu, dabbobi suna ji. Haka manzon Allah ya gaya mata. Hadisin yana Sahihul Jami, hadisin 942, yana Silsilatu Sahiha, hadisin 1444. Mutum na 15, Abdullahi bin Amrin, shi ma ya ruwaito addu'ar da manzon Allah yake yana neman tsari game da azaban kabari. Shi kuma lafazin shi: Allahumma inni a'udhu bika min al-kasali wal harami wal magrami wal ma'thami wa a'udhu bika min sharri al-masih ad-dajjal wa a'udhu bika min adhabil qabri wa a'udhu bika min adhabin nari. Kaga dai shi ma akwai neman tsarin Allah game da azabar wuta. Kuma hadisin Abdullah bin Amrin ya inganta, yana Sahihun Nasa'i, hadisi na 5505. Sai mutum na 16 shine Abdullah bin Abbas, Allah ya kara masa yarda. Ya tabbatar mana annabi yana wannan addu'ar a tahiyan ƙarshe. Manzon Allah yana cewa Allahumma inni a'udhu bika min azabi jahannama wa a'udhu bika min azabil qabri wa a'udhu bika min fitnati dajjali wa a'udhu bika min fitnati mahya wal mamati. Hadisin Abdullah bin Abbas da hadisin Abu Huraira, wannan addu'ar ita ce mafi yawa wanda zaka gani a littafin fiqh. Hadisin Abdullah bin Abbas shi ma ya inganta, yana Sahihu Abi Dawud, hadisi na 984. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد.
الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن محمدا رسول الله. أشهد أن محمدا رسول الله. حي على الصلاة. حي على الصلاة. حي على الفلاح. حي على الفلاح.
Alhamdulillah. Da sai mutum na 17 shine Jabir bin Abdullahi al-Ansari, da shi ma ya ba da labari irin wanda Ummu Mubashir ta bayar, saboda shi ma mutumin Madina ne. Lokacin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya shiga wannan gona ta Banu Najjar, da khalan nabiyyu yawman nakhlan li Bani Najjari fa sami'a aswata rijalin min Bani Najjari matu fil jahiliyya. Lokacin da Annabi ya shiga wannan gonar, wata gona ce da an kewaye ta. Jabir ya ce to sai Annabi ya ji sautin mutane yu'azzabuna fi quburihim, ana musu azaba a kwanciyar kabari. Wannan ya nuna cewar idan ana azaba ga wasu a kwanciyar kabari suna ihu. Annabi sai ya ji ihun. Fakarajan nabiyyu fazi'an, sai manzon Allah ya fito daga gonar a firgice. Yana fitowa fa amara ashabahu, sai yana umarnin sahabbai an ya ta'awwazu min azabil qabri, su riƙa neman tsarin Allah game da azaban kabari. Kaga hadisin yana tabbatar da abin da ya zo ne a labarin Ummu Mubashir, kuma shi ma hadisin sa ya inganta, yana Silsilatu Sahiha, hadisi na 3954. Hadisi na mutum na 18, ko kuma ce riwaya ta 18, hadisin Abdullahi bin Abbas ne, ya ba da labari iri ɗaya da Abdullahi bin Mas'ud. Abin da ya auku a zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallam, yana cewa daraba ba'd ashabin nabi khiba'ahu ala qabrin. Wata rana wani sahabi tafiya ta same shi, dare ya mar, sai ya kafa bukkansa inda zai kwana. Ashe bai sani ba akan kabari ne. Wa huwa la yahsibu annahu qabrun. Abdullahi bin Abbas ya ce shi wannan sahabin bai san cewa ai wannan bukkar da yayi akan kabari ne ba. Amma da dare ya raba, fa'iza fihi insanun ya ƙara'u surata tabaraka lazi biyadihi mulku, sai ya ji ana karanta suran tabaraka lazi biyadihi mulku hatta khatamaha, har sai da aka cika wannan suran, sai da aka ƙarasa. To washe gari da safe, fa'atan nabi, sai zo ya samu Annabi, faƙala, sai ce: ya Rasulallah, inni darabtu khiba'i ala qabrin, na kafa bukkana akan wani kabari ban sani ba, wa ana la ahasibu annahu qabrun, fa idza fihi insanun yaqra'u, sai gashi ina jin mutum yana karatu a cikin kabarin, kuma na ji ma surar da ya karanta, surata Tabarakal Mulki. Haka ya faɗa wa Annabi, suratu Tabarakal Mulki. Kaga kenan ana kiranta suratu Tabara, sannan ana kiranta suratul Mulk a zamanin manzon Allah. Hatta khatamaha, sai da ya cika. To da ya gama faɗa, sai Annabi ya ce: hiyal mani'a, wannan suran tana ba da kariya. Sai Annabi ya sake kiranta da suna na biyu, hiyal munjiya, wannan suran tana tseratarwa. Kaga suratul Mulki tana ba da kariya, sannan kuma tana tseratarwa. Ya ce tana tseratarwa min azabil kabri, wato game da azaban kabari. Wannan riwayar kamar yadda Abdullahi bin Abbas ya bayar, hakanan kuma Abdullahi bin Mas'ud shi ma ya karanta wannan hadisin. Shi hadisin Abdullahi bin Abbas yana Sahihu Targhib, hadisi na 1589. Mutum na 19 shine Al-Miqdam bin Ma'adi Karib Al-Kindi, wanda shi ma sahabin manzon Allah ne. Al-Miqdam bin Ma'adi Karib ya ce Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce: lishahidi inda Allahi sittu khisalin. Idan mutum ya yi mutuwar shahada yana samun abubuwa guda shida. To ya ƙirga su, ba za mu ƙirga su ba, amma dai daga ciki Al-Miqdam ya ce Annabi ya ce idan mutum ya mutuwar shahada, yujaru min azabil qabri, za a tsare shi daga azaban kabari. Kaga dai kenan duk waɗannan hadisai suna tabbatar da cewa akwai azaban kabari. Mutum na 20 shine Abubakarata. Abubakarata asalin sunansa Nufai bin Harisi as-Saqafi. To shi Nufai bin Harisi kam babu ranar da ba zai yi wannan addu'a da safe da yamma ba. Da safe zai yi wannan addu'a sau uku, da yamma zai yi wannan addu'a sau uku.
Allahumma afini fi badani, Allahumma afini fi sam'i, Allahumma afini fi basari, la ilaha illa anta. Allahumma inni a'udhu bika min al-kufri wal faqri, Allahumma inni a'udhu bika min azabil qabri, la ilaha illa anta. Wannan addu'a yana yin ta da safe sau uku da yamma sau uku. Sahabin manzon Allah ne. To ɗansa sai ya lura ranar, sai yake tambayan, sai ce, kai baba, na daɗe ina jin kana wannan addu'a safe da yamma. Sai ya ce, inni sami'tu nabiyya yad'u bihinna, ni ma na ji annabi yana addu'an ne, fa uhibbu an astanna bi sunnatihi, ni ko ina sha'awar in yi riko da sunnar Manzon Allah. Hadisin yana Sahihu Abi Dawud, hadisi na 590. Kaga ya nuna cewar yana da kyau ka yi riko da wannan addu'a kamar yadda Abubakar ta yi riko da ita. Kuma in ka duba a ƙarshen addu'ar, manzon Allah yana cewa, Allahumma inni a'udhu bika min azabil qabri, la ilaha illa anta. Manzon Allah yana neman tsarin Allah game da azaban kabari. Mutum na 21 shine Salmanul Farisi, Allah ya kara masa yarda. Ya ji annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa, man mata murabitan fi sabilillah, duk mutumin da ya mutu yana tsaron iyakar musulmai, yana tsaron iyakan musulmai, sai manzon Allah ya ce, umina azabal qabri, Allah zai tsare shi daga azaban kabari. Hadisin Salman al-Farisi yana Sahihu Ibn Hibban, hadisi na 4625. To waɗannan hadisai kamar da muka ce kusan duka sun inganta daga manzon Allah. Akwai mutum na 22, wata baiwar Annabi Muhammad da ake kiranta Maimuna. Banda Maimuna matar manzon Allah, akwai Maimuna kuma baiwar manzon Allah. To ita wannan Maimuna ɗin ta ruwaito ita ma hadisin da yake tabbatar da annabi yana neman tsarin Allah game da azaban kabari. Hadisin ta yana Da'iful Jami'i, bai inganta ba, shine hadisin 3695. To sannan akwai hadisin Sayyiduna Ali bin Abi Talib, shi ma ya ruwaito, amma shi ma hadisinsa yana da rauni, shine mutum na 23. Hadisinsa yana Silsilatu Da'ifa, hadisi na 2918. Mutum na 24, Abu Barzatal Aslami, asalin sunansa Nadlatu bin Ubaidin, shi ma ya ruwaito, amma hadisinsa bai inganta ba, yana Da'ifu Targhib, hadisi na 1675. Mutum na 25, Ubadatu bin Samiti. Wannan riwaya ta biyu bata inganta ba, tana Da'iful Jami, hadisi na 385. So kaga inda kamar yadda muka yi magana da farko, Ibnu Abi Asim a littafinsa Kitabu Sunna ya ƙirga sahabban annabi, ba su ma da yawa waɗanda ya ƙirga, wanda ya tabbatar da hadisansu sun inganta daga manzon Allah. Yanzu waɗanda muka ƙirga sun kusan mutum 25. Idan ba ganganci mutum yake ba, a ce sahabban manzon Allah mutum 20 da ɗoriya sun ba da labari game da annabi, wannan musulmin ya yi shakka, babu shakka wannan imanin ragagge ne. Shi yasa Ibnu Abi Asim yake cewa ba ma shakka game da cewar akwai tambayar kabari kuma akwai azaban kabari. Allah kai mana tsari. To sai mu ci gaba da karatu. Kala ya ce wa haddasana Abdullah bin Abi Dawud. Abdullah bin Abi Dawud ya karantar da mu wannan hadisi. Haddasana Ishaq bin Ibrahim, haddasana Sa'ad bin Salti, haddasana al-A'mash, al-Imam al-A'mash shine Sulaiman bin Mihran, ya ce an Husayn bin Abi Sufyan, amma bai kawo sunan Husayn din ba saboda malamin ya shahara da Abu Sufyan kawai, amma asalin sunansa Husayn bin Abi Sufyan, ba wancan Abu Sufyan wanda ya zamani da manzon Allah ba. An Anas bin Malikin, ya karɓo hadisin daga Anas bin Malik radiyallahu anhu, Allah ya kara masa yarda. Anas ya ce tuwuffiyat, ta rasu. Wace ce ta rasu? Ya'ani yana nufin Ruqayya bintun Nabiyyi, Ruqayya yar manzon Allah.
Ba shakka wannan kuskure ne, babu shakka wannan kuskure ne, imma ta waɗanda suka rubuta littafin ko kuma tun asalin lokacin da aka rubuta hadisin. Domin wannan hadisin ba a kan Ruƙayya ba ne, wanda ta rasu Zainab ce, babban 'yar manzon Allah, ba Ruƙayya ba. To amma kaga hadisin ya ce Ruƙayya bintun nabiyyi ta rasu, Ruqayya yar Annabi sallallahu alaihi wasallam. Fa kharaja bi janazatiha, sai manzon Allah ya fita tare da jana'izar ita yarsa. Wa kharajna ma'ahu, mun fita tare da manzon Allah. Fara'ainahu ka'iban hazina, sai muka ga manzon Allah da a cikin damuwa da bakin ciki. Thumma dakhala an-nabiyyu qabraha, sai annabi ya shiga kabarinta. Fa kharaja, manzon Allah da ya fito, multama'al launi, ya zamanto launinsa ya canza, launinsa ya canza, wato yana kyalli, allam'u. Fasa'alnahu, sai muka tambaya, an zalika, me ya faru? Faƙala, sai annabi ya ce, innaha kanat imra'a, ita wannan yar tashi da ta rasu mace ce misƙaman da ta wahala ta wajen jinya, shine misƙaman min saqami. Fa zakartu shiddatal qabri, ni kuma na tuna tsananin kabari, wa bagtatal qabri, da matsewar kabari. Fa da'autu Allah, shine na yi ta roƙon Allah, fa khaffafa anha, sai Allah ya sassauta mata. Hadisin asali yana al-mu'jam al-kabir na al-imam Tabarani da kuma al-mustadrak al-imam al-hakim. Kuma shi wannan hadisin ta duk inda aka ruwaito shi bai inganta daga manzon Allah ba. Za ka gani a kitabul mawdu'at na Ibn al-Jawzi, wanda yana mujallar na 3 shafin 542. Amma abin da yasa ya kawo saboda ya nuna maka cewar bayan azaban kabari akwai matsewar kabari, bayan azabar kabari akwai matsewan kabari. To matsewan kabari ba abu ne wanda mutum yake kuɓuta daga kansa ba. Misali, al'imamu Zahabi a littafin Siyaru A'lamin Nubala, a mujallar na farko shafin 290, da yake tarjamar labarin Sa'ad bin Mu'az, sahabin Annabi Muhammad, ya yi tarjamarsa a cikin Siyaru A'lamin Nubala, sai yake cewa al'imamu Zahabi ya ce, hazihi dhammatu, matsewar kabari, laisat min azabil qabri fi shay'in, ba azaban kabari ba ne, ba shi da alaka da azaban kabari. Matsewar kabari ba shi da alaka da azabar kabari. Bal huwa amrun, matsewan kabari al'amari ne yajidhu mu'min, mumini yana tarar da shi. Kar ka ɗauka sai kafiri ne kaɗai yake samun matsewan kabari, hatta mumini yana samun matsewar kabari. Kama ya ji alama faqdi waladihi, kamar misali idan ɗanka ya rasu, ai za ka ji zafi, za ka ji zafi saboda rashin ɗanka, wa hamimihi fi duniya, ko wani masoyinka ya rasu, hankalinka zai tashi. To kaga ba abin da zai raba ka da wannan aiko. Misali, ba za ka ce kana roƙon Allah kamar yadda Ummu Habiba ta yi, ka ce kana roƙon Allah kar ya karɓi ɗanka, kar ya karɓi babanka, kar ya karɓi ƙannanka ko ‘ya'yanka. Kaga wannan addu'ar ba za ta karɓi ba. Babu makawa, dole Allah zai karɓi ɗanka har a waye gari kai ma an karɓe ka. To shine al-Imamu Zahabi yake cewa matsewar kabari ba abu ne wanda yake mutum yana iya rabuwa da shi ba. Don haka addu'arka ba za ta raba ka da matsewar kabari ba. Wa kama yajidu min alami maradihi, kamar baka da lafiya ne kake jin zafi, wa alami khuruji nafsi, lokacin fitan rai akwai zafi na fitan rai, wa alami su'alihi fi qabrihi wa imtihanihi, lokacin da za a maka tambayoyi a kwanciyar kabari, babu shakka mutum zai samu tashin hankali, amma ba wani mai tsanani ba. Wa alamu ta'assurihi bi buka'i ahlihi alai, idan kana kwance a kabari wasu na maka kururuwa, to ba shakka za ka ji zafi, ranka ba za ka ji daɗi ba. Allah zai maka ishara da abin da ake yi. Wa alamu qiyamihi min qabrihi, ranar da aka yi busa cikin ƙaho, Ranar da mutane suke fitowa daga kaburbura, ba shakka za ka fito da zafi. Wa alamil mawqifi, tsayuwar hisabi, wa haulihi, wa alamil wurudi ala nar, ga tsallake wutar jahannama, wa nahwi zalika. Sai ce amma duk da haka, lakin al'abda taqiyya, idan mutum yana tsoron Allah, idan mutum yana kiyaye Allah, yarfuqullahu bihi fi ba'd zalika, Allah yana sassauta maka tun daga fitan rai har zuwa ga tambayan kabari da kwanci matsewan kabarin da lokacin da za a fito daga kaburbura da tsayuwar hisabi. Ya ce ko dai Allah ya sassauta maka duka fi ba'd zalika aw kullihi, ko a samu Allah ya sassauta maka wasu gwargwadon imaninka, gwargwadon yawan sauƙin da za ka samu game da waɗannan abubuwa, amma ba wanda zai rabu da su. Ya ce la rahata lil mu'mini duna liqa'i rabbih, ba za ka huta ba sai ka samu kanka a gidan aljanna. Wanda ya samu kansa a gidan aljanna, to domin a cikin aljanna ake ganin Allah. To ranar da ka ga Allah, wahala ta ƙare maka kenan har abada. Amma kafin ka isa aljanna akwai wasu damuwoyi waɗanda babu makawa ga ɗan adam sai ya cin musu. Kuma haka za ka gani a littafin Alfawakihu Dawani na al'imamun Nafarawi al-Maliki, wanda yana juz'i na 2 shafi na 688, amma dammatul qabri fala budda minha. In ka duba Alfawakihu Dawani, matsewar kabari babu makawa, kowane ɗan adam sai ya same shi. Allah ka mana sauƙi. Da sai mu je hadisi na gaba. Qala wa haddathana Abdullah bin Abi Dawud. Har yanzu kaga hadisai guda uku a jere. حدثنا محمد بن إسماعيل الأحمسي حدثنا مفضل يتي يعني ابن صالح ابن جميل حدثنا إسماعيل بن أبي خالد عن أبي شهم عن أبي شهم عن عمر بن الخطاب. Kaga wannan hadisin Sayyidina Umar kenan radiyallahu anhu, Allah ya kara masa yarda. Qala qala Rasulullah, Sayyidina Umar ya ce manzon Allah ya taba cewa, annabi ya taba yin magana da Sayyidina Umar. To abin da yasa ya kawo mana wannan hadisin saboda matsalar mala'ikun nan guda biyu masu tambayan kabari. Kaga ya tabbatar mana akwai tambayan kabari, akwai azaban kabari. To yanzu kuma zai kawo hujjar cewa akwai mala'iku masu wannan tambaya, kuma kowannensu da sunan shi. Annabi ya taɓa ce masa Sayyiduna Umar, kaifa anta idza kunta fi arba'ati azru'in fi zira'aini? Yaya za ka yi ranar da ka samu kanka a cikin rami wanda faɗinsa, zurfinsa zira'i 4, faɗinsa kuma zira'i 2? Wannan kabari ne allahdu. Kana cikin rami ga zurfinsa zira'i 4, sannan kuma faɗinsa zira'i 2. Wa ra'aita munkaran wa nakiran, sai kaga Munkar da Nakiru. To kaga annabi ya kira sunan mala'ikun da kansa. Kala sai na Umar ya ce, kultu, sai na ce, ya Rasulallah, wa ma munkarun wa nakirun? Wane ne Munkar, wane ne Nakiru? Saboda bai taba ji ba. Kala sai annabi ya ce, fattanal kabari, su ne masu fitina a kwanciyan kabari. Ya bahasanil arba, suna binciken ƙasa, bi an yabihima, da haƙoransu, fiƙoƙin haƙora. Wa ya ta'ani fi ash'arihima, suna taka sumansu, kamar manzon Allah yana bayyana siffansu ba ta da kyan gani. Kaga suna da fiƙoƙin haƙora, da waɗannan fiƙoƙin haƙora suke bankaɗo ƙasa. Saboda ka yin an binne mutum, samun shi abu ne mai sauƙi gare su. Aswatuhuma karra'dil qasifi, muryarsu kamar rugugi ne mai ƙara, rugugi irin na hadari. Wa absaruhuma, idanunsu kalbarki, kamar walƙiya ne, alkhatifi, mai ɗauke gani. Ma'ahuma mizraba, suna tare da wata guduma Guduman ƙarfe, lawujtama'a alaiha ahlu Mina, da dai alhazai waɗanda ke haɗuwa a Mina za su taru, lam yutiqu raf'aha, ba za su iya ɗagawa ba. Hiya aisaru alaihima, amma waɗannan mala'iku guda biyun ɗaga wannan gudumar ya fi sauƙi min asaya hazihi, sai manzon Allah ya ce fiye da wannan sandan ta hannuna. Su ɗaga wannan gudumar abu ne mai sauƙi gare su, manzon Allah ya ce fiye da ɗaga wannan sandar ta hannuna. To amma ɗan adam ba zai iya ɗaga wannan gudumar tasu ba. Sai na Umar ya ce ƙala ƙultu, sai na ce ya Rasulallah, wa ana ala hali hazihi? Ya Rasulallah, ni tambayan da zan yi, lokacin da zan ga waɗannan mala'ikun, shin ina halin da nake ciki a yanzu haka? Ina so in sani ko ku halin da zan samu kaina akwai canji. Kaga sai na Umar yana da ilimi ba na wasa ba. Sai na Umar yana so ya sani ranar da mala'ikun za su bayyana wani hali yake ciki. Ai kaji abin da Allah ya ce wa yudillu Allahu zalimina. Sai na Umar yana so ya san wani hali zai samu kansa a kwanciyan kabari. Sai manzon Allah ya ce na'am, kaga an gama. Manzon Allah ya ce ƙwarai kuwa kana halin da kake a yanzu. Sai na Umar ya ce an gama. Qultu, sai na ce idan akfikahuma ya Rasulullah, na isan musu. Wato sai na Umar yana cewa in dai zan tashi da imanin da nake da shi a yanzu, to na isar musu duk wata tambaya da za su yi mai. Kuma babu shakka gaskiya ne. Ai wanda ba zai iya ba da amsa ba shine mutumin da ya kiɗime, wanda ya ruɗe. Shi yasa yake tambayar manzon Allah, yake cewa ina halin da nake ciki a yanzu ya Rasulallah? Sai manzon Allah ya ce na'am. To cewa na'am ɗin nan sai zama kamar wata bishara ce ga Sayyidina Umar, Allah ya kara masa yarda. Qala shaykhu, to shi malamin mai wannan littafin rahimahullahu, Allah ya masa rahama, ya ce haka zafi kitabi, haka dai ya zo a rubuce a rubutuna an Abi Shahmin. Duk waɗanda suka ruwaito hadisin na an san su, amma banda Abu Shaham. Sai ce to kaga yadda aka ruwaito Abu Shaham. To sai sake kawo riwaya ta biyu na wannan hadisin da har yanzu. Wa akhbarana Abu Tayyib bin Sala, akhbarana Abu Ali al-Baghdadi, حدثنا عبد الله بن محمد بن عبد الكريم الرازي. Wato yana kawo riwaya ta biyu na wannan hadisin dai. حدثنا محمد بن إسماعيل الأحمسي، حدثنا مفضل بن صالح الأسدي عن إسماعيل بن أبي خالد. Maimakon an Abi Shahamin sai aka ce an Abi Sahlin, kaga an samu bambanci. Sannan aka ce an Umar ibn al-Khattabi radiyallahu anhu. Don haka kenan akwai tababa game da wanda ya ɗauko labarin daga Sayyidina Umar waye. A wancan riwayar aka ce Abu Shaham, a wannan riwayar aka ce Abu Sahlin. Saboda aka yi sa hadisin bai inganta ba. An Umar Ibn al-Khattab radiyallahu anhu qala qala an-nabi sallallahu alaihi wasallam, annabi ya ce kaifa anta ya Umaru, ya zaka yi ya kai Umar, idza kunta min al-ardi, idan ka zamanto kana cikin ƙasa, fi arba'ati azru'in fi zira'aini, zurfin ƙasan zira'i 4, faɗinsa zira'i 2, wa ra'aita munkaran wa nakira, idan ka ga Munkar da Nakir ya za ka yi? Annabi yake tambayansa. Qultu, sai nace ya Rasulullahi, wa ma munkarun wa nakirun, menene Munkar da Nakir? Qala, sai annabi ya ce fattanal qabri, masu tambayan kabari. To sai annabi ya jera bayanin kamar wancan riwaya. Yabhasanil arda bi anyabihima, suna bankaɗo ƙasa da fiƙoƙin haƙoransu, wa yata'ani fi ash'arihima, suna takawa ga sumansu, aswatuhuma karra'dil qasifi, muryarsu kamar rugugi ne mai ƙara, wa absaruhuma kalbarqil khatifi, idanunsu kamar walƙiya ne mai ɗauke ido, ma'ahuma mirzaba, tare da su akwai wata guduma, lawujta ma'a alaiha ahlu Minan lam yutiqu raf'aha, da mutanen Mina za su haɗu ba za su iya ɗaga wannan gudumar ba. Hiya aisaru alaihima, amma gudumar tana da sauƙin ɗagawa a wajen waɗannan mala'iku. Sai annabi ya ce min asaya hadha, Min asaya hazihi, fiye da wannan sandattawa. Qultu, sai na ce, ya Rasulallah, wa ana ala hali hazihi? Ni tambaya ta ita ce, ranar da zan ga mala'ikun ina halin da nake ciki irin na yanzu? Kaga idan yana wannan halin ne ai yayi sa'a, saboda imaninsa babu shakka ya ɗara imanin kowa in banda na Sayyidina Abubakar, sai na Umar ne fa. Saboda haka shi tambayar da yake manzon Allah, ranar da zan ga mala'ikun yaya imani na yake, ina irin imanin da nake da shi a yanzu? Sai annabi ya ce na'am, kana imanin da kake da shi a yanzu. Kaga sai na Umar ya samu kyakkyawar shaida, zai tashi da imaninsa a kwanciyar kabari. Kala sai na Umar sai ya ce, izan in ko haka ne, akfikahuma, zan isar maka su ya Rasulallah. To kala shekhu, sai mai littafin nan ya ce, haka za fi hadhihi riwayati. Kaga ya sake kawo riwayan hadisin, sai ya ce amma abin da ya bambanta wancan riwayar da wannan, bisini aka ce Abu Sahlin, kaga sinun ne, gairal mu'jama ba shinun ba, dan shinun shine mai ɗigo. Wancan riwayar aka ce Abu Shahmin, wannan riwayar aka ce Abu Sahlin, kuma ya zamanto wallami, ya zo da harafin lamu, Abu Sahlin. To wannan yasa hadisin bai inganta ba. To amma babu shakka cewa akwai Munkar da Nakir, wannan ya inganta daga manzon Allah, babu shakka. Shi wannan hadisin muka karanta kan bai inganta ba, don al-Imamul Baihaqi shine malami na farko ma da ya tabbatar da raunin wannan riwaya. Zaka gani a littafin sa Kitabul I'tiqad, shafi na 222. Amma ba shakka cewa akwai mala'iku masu suna Munkar da Nakir, hadisin ya inganta, ya inganta daga manzon Allah, babu shakka. An samu hadisin Abu Huraira wanda yana Sunan Tirmizi, Kitabul Jana'iz. Annabi sallallahu alaihi wasallam yake ba masahabbai labari, hadisin mai tsawo, ya ce idza qubbira mayyitu, idan aka binne mamaci. A wata riwayar ya ce idza qubbira ahadukum, idan an binne kowannenku, atahu malakani, wasu mala'iku biyu suna zuwa gare shi. Sai annabi ya ce aswadani, baƙaƙe ne, azraqani, suna da jajayen idanu. Kaga kenan kamannin su babu kyan gani. Yuqalu li ahadihima, ana gaya ma ɗayansu almunkaru, wal akharu, ɗayan kuma ana kiransa annakiru. Kaga annabi da kansa ya faɗi sunayen. Fa yaqulani, har ma annabi ya ce to ga tambayan da za su yi wa mutum, ma kunta taqulu fi hadha ar-rajuli, me kake faɗa game da wannan mutumin? Don haka yasa annabi yake ce masa habbai, mafi yawan tambayan kabari dama game da shi kansa manzon Allah ne. Domin ko da ka amsa tambaya biyun, ka yadda Allah ne mahaliccinka, ka yadda musulunci gaskiya ne, in baka yadda da manzon Allah ba baka tsira. Saboda haka za a tambaye mutum, me matsayin wannan mutumin a wurinka? Ba za ma a kira sunan annabi ba. Fa yaqulu, sai ya ce ma kana yaqulu, manzon Allah sai ya ce mutum zai faɗi abin da ya saba faɗa. Shine abin da sai na Umar dama yake tambaya a kai. Yaqulu ma kana yaqulu, abin da ka saba faɗa kana duniya shi zaka faɗa a lahira. Saboda ka in musulmin ƙwarai ne zai ce huwa Abdullahi wa rasuluhu, ashhadu an la ilaha illallah wa anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Me matsayin Muhammad a wurin ka? Ya ce ai bawan Allah ne, manzon Allah ne, kuma ni na shaida cewar babu abin da ya cancanta abota masa sai Allah, kuma na shaida cewa Muhammadu bawan Allah ne, manzon Allah ne. Yana faɗa fa yaqula ni, annabi ya ce to za su ce mar qad kunna na'lamu annaka taqulu haza, ai mun riga mun san dama kana faɗan haka. Kaga kenan mala'ikun sun ma san halinka. Za a yi tambaya ne kawai saboda bin umarnin Allah, amma sun riga sun san halinka. Tunda yanzu haka inda muke nan akwai mala'iku, babu halin mutumin da ba su sani ba. Shi yasa Allah yake gargaɗin mu, wa inna alaikum lahafizina Kiraman katibina, Allah ya ce ya alamuna ma taf'aluna. Duk inda ka shiga waɗannan mala'iku suna gani, ba za su tanka maka ba. To za su ce ai mun sani annaka taqulu hadha, kai mutumin ƙwarai ne, kai musulmin kirki ne, mun sani ka san manzon Allah kuma kana ƙoƙarin bin sunna. Allah ka samu dace. Sai manzon Allah ya ce thumma yufsahu lahu fi qabrihi, sai a buɗe ma mutum kabarin 70 zira'an fi 70, tsawon kabarin zira'i 70, faɗin kabarin zira'i 70. Thumma yunawwaru lahu fihi, a cika kabarin da haske. Thumma yuqalu, sai a ce masa ka ga ni'imar da Allah ya maka wanda kaɗan ne. To saboda jin daɗi sai ya riƙa cewa ina ma za ku ƙyale ni in tafi ga iyalaina in gaya musu na samu tsira. Saboda ai babu jarabawa da za ka yi murnan tsira a kanta kamar wannan. Wannan ita ce jarabawa na ƙarshe ga ɗan adam. Arji'u ila ahli fa ukhbiruhum, ku ɗan bar ni mana in koma gida in gaya musu na tsira. Za su ce a'a, nan kai dai kwanta a nan, ka yi baccinka, babu mai tada kai irin baccin ango, in ji manzon Allah. Ka naumatul arusil ladhi la yuqidhu illa ahabbu ahli ilai. Yanda ka san ango, in ji manzon Allah, babu mai tayar da shi sai makusanci gare shi, masoyinsa. To hatta ya ba'asahu Allahu fi mafqi zalika, manzon Allah ya ce to a nan mutum zai kwanta har dai Allah ya tada shi daga wannan makwancin. Kaga yana cikin ni'ima, ya dumu lahu ma dama fi qabrihi. Wannan ni'imar za ta dawwama gare shi muddin yana kabarin. Kuma za ka yi mamaki, ni'imar wannan kabarin ta fi duniya daɗi, ni'imar da za a samu a kwanciyar kabarin. Wannan riwaya ta hadisin yana da kyau, yana silsilatu sahiha, hadisin 1991. To sai mu karasa. Ya ce akhbarana Abul Ganaimi ko bin Abi Usman, akhbarana Abu Muhammad bin Yahya, haddathana al-Mahamili, حدثنا المحاملي، حدثنا علي بن مسلم، حدثنا محمد بن بكر، أخبرنا عمر بن محمد بن صهبان، أخبرني عبد الله بن عبد الرحمن عن أيوب بن بشير عن أبيه. Babansa shine Bashir bin Nu'man al-Ansari, asali babansa ma sahabin manzon Allah ne. Ƙala, sai yake ba da labari abin da ya faru a zamanin manzon Allah. Baban kenan yake ba da labari, ko da yake a nan bai kawo sunan baban ba, amma baban nasa shine Bashiru bin Nu'man al-Ansari. Kanat na'ira, na'ira wato yana nufin wata musiba ta auku, amma asali hadisin ya zo da fa'ira da fa'un, wato an samu tashin hankali fi Bani Mu'awiya a garin Madina, an samu tashin hankali a wata ƙabila. Fa kharaja an-nabiyyu yuslihu bainahum, saboda haka sai manzon Allah ya tafi sulhunta waɗannan mutane. Wa huwa muttaki'un ala rajulin, da annabi ya tafi sulhunta su, sai annabi yana jingina da wani mutum. Kala ya ce fa bainama hum kazalika, suna wannan yanayi annabi yana ta jan hankalinsu. Izil tafata ila qabrin, sai annabi ya waiga, da ya waiga ga wani kabari, faƙala, sai annabi ya ce la daraita, ba za ka sani ba ai. To kaga sahabbai za su ce a'a, ga annabi yana magana da mu kuma sannan kuma gashi ya waiga yana wata magana. Sai wani mutum ya ce bi abi anta wa ummi, ina fansar babana da mahaifiyata gare ka ya Rasulullah, wallahi ma ara a qurbaka ahadan, na ji kana cewa ba za ka sani ba, ni kuma ban ga kowa a kusa da kai ba, ban ga kowa a kusa da kai ba, amma gajin na ji ka ce ba za ka iya sani ba. Faliman qulta la daraita, waye kake cewa ba za ka sani ba, wa kake gaya ma? Faƙala, sai annabi ya ce inni marartu bi qabrin, wani kabari na wuce, wa huwa yus'alu anni, ana mar tambaya game da ni. Faƙala, sai ya ce la adri, ban sani ba. Kaga annabi kuma Allah ya buɗe mar kunne, yana jin ma amsar da mutumin ya bayar. Mutumin da ya ce ban sani ba shine fakultu, sai na ce la daraita, ba za ka sanin ba. Kaga sai manzon Allah ya tanka, kaga Allah ya buɗe mar kunne Har ma ya ji tambayar da ake ma wannan mutumin. Sai hadisi na ƙarshe. وقال وحدثنا المحاملي حدثنا علي بن مسلم حدثنا محمد بن بكر حدثنا شعبة بن الحجاج عن قتادة بن دعامة عن أنس بن مالك صحابي منزان الله أن رسول الله قال منزان الله يتي النبي صلى الله عليه وسلم يتي لولا ألا تدافنوا إن بعدن ذاكو دين بن ممتا با la da'autu Allah azza wa jalla, da na roki Allah an yusmi'akum azabal qabri, ya sa ku iya jin azaban kabari. Kaga shi annabi yana ji, amma mu ba ma ji. Sai manzon Allah ya ce to inda annabi zai roki Allah mu riƙa ji, kaga ba wanda zai yarda ya binne dan uwansa. Idan mutum ya mutu sai a ƙyale shi, saboda tunanin zai iya tsira daga azaban kabari. To annabi ya ce in ba dan wannan tsoron ba da na yi addu'a kunji. Kuma wannan hadisin na Anas bin Malik ba shi kaɗai ba ne, akwai hadisin Zaid bin Sabit wanda shi ma ya tabbatar da haka. Hadisin Zaid bin Sabit yana sahihu Muslim, yana babu ardi maq'adil mayyit min aljannati aw an-nari alai, hadisi na 2867. Allah subhanahu wa ta'ala ya sauwaƙe mana fitar rai, kuma Allah ya sauwaƙe mana kwanciyar kabari da tambayarsa, Allah ya sauwaƙe mana tsayuwar hisabi, ya sauwaƙe mana shiga gidan aljanna. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم أقسم لنا من خشيتك ما تحول به بيننا وبين معاصيك، ومن طاعتك ما تبلغنا به جنتك، ومن اليقين ما تهون به علينا مصائب الدنيا. اللهم متئنا بأسمائنا وأبصارنا وقواتنا ما أحييتنا، واجعله الوارث منا، واجعل ثأرنا على من ظلمنا، وانصرنا على من عادانا، ولا تجعل مصيبتنا في ديننا، ولا تجعل الدنيا أكبر همنا ولا مبلغ علمنا، ولا تسلط علينا من لا يرحمنا. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك.